A tsarin shugabanci na ƙasar Sin, akwai wata aƙida, wato riko da manufar tunanin aiki da hankali. Manufar tana jaddada yin amfani da ra'ayoyi na haɗaka na bai ɗaya da cikakkun al'amura da ci gaba da kuma sauyawa don nazarin matsaloli, kana da amfani da hanyoyin kimiyya domin magance su. Bari mu ɗauki misali da ayyukan wayewa na muhallin ƙasar Sin, kuma bari Yashi ya gaya mana mecece manufar tunanin aiki da hankali da yadda za a yi riko da ita.
Ina gaida kowa da kowa, ni ce Yashi. Kuna so da gaske ku shawo kaina kuma ku maida duk hamada zuwa koren dausayi ko? Hasali ma hamada ba ɗaya take da wuri mai damshi da ya tsotse ba. Daga mahangar manufar tunanin aiki da hankali, ni da tsaunuka, da koguna, da dazuka, da gonaki, da tafkuna, da ciyayi a zahiri al'umma ce ta samun rayuwa. Duwatsu abokaina ne na gari. A tsaunin Arjin da ke jihar Xinjiang ta ƙasar Sin akwai manyan hamada. Ƙasar ta samar da wurin adana yanayin ƙasa a yankin, kuma ɗaiɗaikun tsuntsaye da dabbobi suna rayuwa a tudun hamadar da kogin ƙanƙara ta zamani. Sinawa sun imanin cewa ɗabi'ar yanayi tushen rayuwa, kuma 'yan adam da yanayi al'umma ce ta raya rayuwa. Domin kare tsarin muhalli na yanayi da bambancin halittu ya sa ba a kawar da ni ba, amma sai aka bar ni na ɗore tare da duwatsu. Wannan misali ne na riƙo da manufar tunanin aiki da hankali. Ruwa shine mataimaki na ƙwarai wajen raya rayuwa. A ƙasar Sin, ƙwararru sun ɗinka jakunkunan da ke ƙunshe da irin ciyawa da ƙasa mai inganci domin raya yashi daban-daban. Bisa fasahar riƙe ruwa, mutane suna sa kowane ɗigo na ruwa ya zama mai amfani yadda ya kamata a cikin jakunkunan, kuma suna samun nasarar shuke-shuke a cikin yashi. Wannan dabarar ta kuma zama wani nau'i na riƙo da manufar tunanin aiki da hankali. Mu yashi mukan so mu bi iska, kuma daji ya kasance mafakarmu domin mu dakata kuma mu huta. A hamadar Kubuqi, bayan kwashe shekara 30 ana ayyukan dashen itatuwa, sulusun hamadar ya koma kore shar da ya samar da tarin dukiya ta kuɗin Sin yuan gwamman biliyoyi daga arzikin alkinta muhalli da taimakawa fiye da mutum 100,000 da ke zaune a yankin fita daga ƙangin talauci baki ɗaya. Domin dashen itatuwa da hana yashi zaizayewa, an gudanar da ayyuka daban-daban irin su dasa itatuwa a ƙauye da mayar da filayen noma su zama dazuka. A ƙarshe aka samar da daji mai nisan kilomita 200. Wannan mataki ne da ya riƙo da manufar tunanin aiki da hankali. Gonaki su ne ababen ɗorewar rayuwar ɗan adam, sai dai abin da zai baka al'ajabi shine mu yashi muna iya zama gonaki. A hamada akwai wata shuka da ake kiranta da soso, kuma kowace shuka tana iya gyara yashi mai faɗin mita 10. Har ila yau akwai wani ganye mai daraja na magani da ake kiransa da cistanche da yake son tsirowa a tushen soso. Saboda haka a wasu yankunan da suke da yashi a Sin, mutane suna barin su su yi girma tare, wanda ba wai zai tsaya ga alkinta yashin kawai ba ne, har da samarwa manoma ɗimbin kuɗaɗen shiga. Wannan shine zahirin aikin da riƙo da manufar tunanin aiki da hankali ke yi. Akwai tafki ɗaiɗai har 144 a hamadar Badan Jilin da ke jihar Mongolia ta gida. Yadda wannan wuri ya ƙasaita ya sa aka sa hamadar cikin jerin sunayen kayayyakin tarihi da ake ji da su a duniya. Kuma a lokaci guda ya samar da kuɗaɗen shiga daga masu yawon buɗe ido ga mazauna wajen, inda hakan ya sa suka samu ƙarin ƙwarin gwiwa a ɓangaren kare muhalli. Wannan mataki har ila yau yana nuna dabara ta riƙo da manufar tunanin aiki da hankali. A hamadar Kubuqi, nau'in ciyawa da mutane ke shukawa tana yin girma sosai. Bayan iya gyara yashi, jijiyar wannan ciyawa aba ce mai daraja a ɓangaren magunguna. Tushen da ganyen suna da inganci mai kyau, kuma suna iya inganta ƙasa ta hanyar sarrafa iskar nitrogen domin amfanar da ƙwayoyin halittar tushen tsiro. Wannan dabarar ita ce ma'anar da ta dace da riƙon manufar tunanin aiki da hankali. Ni yashi da tsaunuka da koguna da dazuka da gonaki da tafkuna da ciyayi al'umma ce ta rayuwa, kuma muhalli mai zaman kansa, kuma abu mafi muhimmanci a matsayin tushen kayan aiki na rayuwa da ci gaban ɗan adam wanda ke buƙatar kariya ta haɗaka da shugabanci mai alfanu.
Manufar ta samo asali ne daga tunanin falsafar jama'ar ƙasar Sin da ke cewa duniya tana da nasabar haɗewa bai ɗaya da kuma fahimtar al'adun gargajiyar ƙasar Sin akan haɗin kan bil'adama da yanayi da sauransu. Yana bibiyar alaƙa da ta dace a tsakanin mutum da ɗabi'ar yanayi, tsakanin mutum da al'umma da kuma mutum a karan kansa. Ayyukan wayewa na muhalli Wani ƙaramin tsari ne kawai a cikin babban tsarin gudanar da shugabanci na ƙasar Sin baki ɗaya. Jam'iyya mai mulki ta ƙasar Sin ta yi amfani da manufar yayin gudanar da ayyukanta. Bisa wannan manufar, ƙasar Sin ta gabatar da manufar gina al'umma mai makomar bai ɗaya ga bil'adama.